Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karanto muku littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kuma mun tsaya ne a babi na 7, yau insha Allahu za mu tashi a babi, mun tsaya ne a babi na 8, yau insha Allahu za mu tashi a babi na 9. Kuma kamar yadda kuka ji cewa lokacin da ya mata kyaututtukan nan, duk da ta ji daɗin kyautar musamman ta kuɗin, amma zuciyarta a jagale take saboda kishi, don ma dai kullum cikin addu'a take da kuma sallar dare. To za mu tashi a babu yanda bai yi da ita a kan ta shirya su je dina wanda ya shirya wa amarya ta ce ba za ta je ba. Ka fahimci wani abu, abban baba? Ba za ni dina ɗin nan ba. Yau ranar ta ce ita kaɗai, don Allah ka je ka tattara nutsuwarka a kanta, ka bar ta ta more ranar aurenta, ta faɗa masa. To, ai shi kenan tun da kinki, ni ɗin ma ba daɗewa zan yi ba, don dai ta matsa ne zan ji abu na yara. Ya faɗa tare da yi mata sallama, ya ɗauki babban rigar shi wanda baya son ya ware mata guga, sai ya je ya fice. Allah dai ya suturi buƙi, in ji kishiyar mai doro. Ta faɗa a fili tana yatsuna fuska bayan ya fice. Nan dai suka zauna ita da ƙanwarta da kuma gwaggwanta wanda suka zo don taya ta karɓar amarya, tunda ta hana 'yan uwa su zo mata da yawa. Aka gama biki lafiya, aka zo aka yi kafi, aka kawo amarya. Zaman su babu yabo babu fallasa. Ita dai sau ɗaya ma ta taɓa shiga wajen amarya, shi ma sai da ya yi da gaske da ita. Suka je suka zauna, ya yi musu nasiha, ya raba musu kwana. Da fari duk safiya sai amarya ta leƙo ta gaishe ta, amma da aka kwana biyu ta ga ita babu wanda ake aikawa ya gaishe ta, ta daina zuwa. Ita ma kuma Rabin sai ta fi jin daɗin haka, don dama tana ganin kamar dole ya yi wa amarya. Ita dai ta fi so ya bar su, kada ya matsa musu, a hankali ai za su saba. Yaranta ma duk wani jan kunne ta yi musu, ta kuma umarce su da duk wanda amarya ta aika ko ta sa wani aiki to ya yi ba tare da musu ba. To tun daga wancan lokacin bai sake yin gaba da ita ba, sai yanzu bayan wajen wata 6, shi ma kuma duk a dalilin amarya, saboda kawai ta ce ba za ta yi tuwon ba. Lalle abban baba, har ka auro yarinyar da za ta sa ka yi min wulaƙanci, ai shi kenan, ta faɗa a fili kamar mai zance da wani. Duk da bai fita da abincin shi na rana ba, haka ta dage ta dafa na dare. Yana son wainar shinkafa, don haka wainar ta yi da miyar taushe, ga kuma zoɓo mai sanyi. Da ya dawo daga kasuwa ya shigo wajenta, amma bai kula ta ba kamar yadda ta zata, kuma bai ci abincin ba. Sai kawai ta gan shi ya fito da kayan shi daga ɗaki, ta zata ma bayarwa zai yi ko ya kai wanki, duk da dai a goge ma suke. Madu ne kawai a falon yana karatu. Ya miƙe ya karɓi kayan ya ce, Abba, kawo na kai maka mota za a kai? A'a, can wajen antinku za ka kai, ka ajiye min a falo. Ya karɓa ya fice, shi kuma abban ya koma ciki inda ya kwaso wasu kayan ya zo ya wuce ta. Ta yi tunanin kamar zai dawo ya sake ɗiban wasu kayan, don haka ta bar falon ta koma ɗaki. Tunani daban-daban ne suke yawo a kanta. Tunda amarya ta tare bai kwashe komai daga ɗakinsa wanda yake nan wajenta ba. Ya dai gaya mata ɗaki uku ne a can ɗin. Ɗaya nashi, ɗaya na amarya, ɗaya kuma na baƙi. Amma duk da haka kayan sawar shi suna nan. Ko wanki ya kai sai dai ya dawo da sunan ta shirya masa a wardrobe. Sai dai kawai wata rana idan ya shigo musu sai da safe ya kwashi abin da zai saka gobe ya fita da su. Don haka ganin cewa ga wannan fushi da yake da ita kuma gashi ya zo yana kwashe kayan shi, ta yanke wa zuciyarta lallai ba ma ya son ganinta. Sai da ta yi kuka saboda takaici. Ita dai bata san haka kishiya take ba. Lokaci guda ta sa mutumin da kai shekaru da shi ya sauya maka.
Lallai sai ta dage da addu'a, idan ba haka ba zuciyarta za ta iya bugawa ta mutu. Ta tabbatar yau kwanan ma ba za a bata ba, don haka abincin daren ma ba ta dafa ba. Ita ta dafa indomi ta ci, ta ce wa Khalifa idan yayan shi sun shigo ya ce musu ga ragowar waina nan a flask kowa ya ci, don ita ma yanda bai ci wainan nan ba takaici ba zai barta ta ci ba. Tunda ta shirya idan ya zauna cin abinci ne za ta yi amfani da wannan damar ta ba shi haƙuri kuma ta nuna masa ita dai ya daina saka ta hidimar matarsa don su zauna lafiya. Amma duk wani shirinta ya rusa. Yanda ta zata ba haka ne ya faru ba, don kuwa a nan ɗakin shi ya kwana. Wajen ƙarfe 10:30 na dare ta fito falon don ta dubo yara kuma ta rufe gidan, sai ta gano fitilar ɗakin nashi a kunne ta ƙasan ƙofar, don haka ta nufi ɗakin. A hankali ta murɗe hannun ƙofar domin ta san idan dai shi kaɗai ne a ɗakin baya saka mukulli, sai dai idan tana ciki. Ga mamakinta sai ta ji ƙofar a kulle. Waye? Ya tambaya daga ciki. Kamar ta share shi, ai kuma ta daure ta ce, "Ni ce," ta amsa a sanyaye. "Ki tafi sai da safe, idan akwai wani abun da nake buƙata zan neme ki," ya amsa mata daga ciki. Wani malolo ya tsaya mata a wuya. Nan da nan hawaye suka wanke mata fuska. Yau ita ake rufewa ƙofa? Tunda take da shi bai taɓa hana ta kwana ɗakin shi ba. Komai faɗan da suke yi, sai dai kawai idan ta shiga ya juya mata baya, har ta san dabarar da za ta yi su yi sulhu. Amma yau saboda ya auro mata 'yar cikinta ita yake cewa ta je sai ya neme ta. Duk da yadda take ƙoƙarin kada ta sa wa zuciyarta ƙiyayyar wannan amaryar, amma tabbas yau ta ji tsanarta a rai. Tunda dai wannan fitinar da yake mata bai taɓa yi ba sai a yanzu. Ta juya tana ƙwalla ta koma ɗakinta don kwanciyar bacci. Baccin da ba ta da tabbas ɗin yau za ta iya yin shi. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, amma a yau ƙarshen wannan labari na A Dalilin Tuwo ya zo, amma za mu ci gaba da ɗorawa. Shi dai ainihin wannan littafi zai dawo muku da sunan A Dalilin Kishiya. Don haka a ci gaba da bibiyar mu. Kuma Sakina Yazid ita ce ta wallafa wannan littafi inda muke karanto muku ta nan Fa'ida ta Kowa TV. Muna fata kuma za a kaɗa mana ƙararrawan nan, sannan kuma a ɗaga mana hannu, sai kuma za ka iya ɗauka ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Duk lokacin da sabon shirinmu ya zo, insha Allahu kowa zai gani. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce, fa'ida ta kowa.